Shahararren mawaƙin nan fitacce, wato Hamisu Breaker, yana ci gaba da shan matsi wajen al'umma da kuma masoya tun bayan da Hajiya Hadiza Aliyu Gabon ta yi hira da jaruma Rakiya Musa Fosi, 'yar asalin ƙasar Nijar, inda Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta yi wa jaruma Rakiya Musa tambaya akan lamarin soyayya. Ba a aune ba sai aka ga jaruma Rakiya Musa ta fashe da kuka, inda har take bayyana wa jaruma Hadiza Aliyu Gabon ɗin cewa ba ta son wannan tambayar, kuma Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta fahimci hakan, amma tunda ta matsa, bari ta bata kaɗan daga cikin labari. Sannan Rakiya Musar bayan ta gama wallafa labari kuma ta bawa Hadiza Gabon labari tare da masu sauraro da masu kallo, Rakiya Musa ta fashe da kuka, sannan ta bayyana cewa wanda take so kuma ya san tana son shi, don har an kai matakin da idan tana tsaye da wani a ƙofar gidansu tana ganin cewa kamar wancan ne ya zo ya tsaya yake mata magana, me yasa kike tsaye da wannan? Jaruma Rakiya Musar mutane sun tausaya mata, sannan kuma sun taya ta jimami. Sannan mutane suka karkata suka ganin cewa babu wani mawaƙi da jaruma Rakiya Musa ta yi sabo da shi face Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai da baya-bayan nan dai aka tsinkayi cewa ya fito ya musanta wancan batu, ya ce ya tsinkayi hira da kuma jan hankula da masoyansa suke yi da kira-kirayen waya akan lamarin jaruma Rakiya Musa, akan cewa shin Hamisu Breaker ya san da waccan magana ne ko kuwa? Hamisu Breaker dai ya bayyana cewa lallai suna mutunci da Rakiya Musa Fosi, 'yar asalin ƙasar Nijar, amma fa batun soyayya sam sam ba batun soyayya, sannan ba su taɓa hirar soyayyar ita ba, ko bai taɓa fahimtar tana son sa ko kuma ta fahimci yana son ta ba. Don haka waccan hira da Rakiya Musa suka yi da Hadiza Aliyu Gabon ba fa da shi ake ba, sai dai a yi da waninsa. Hamisu Breaker dai ci gaba da shan suka, inda ake ganin cewa ai Hamisu Breaker ba karin farko bane da yasa Rakiya Musa kuka, ko kuma ba ita ce jaruma ta farko da yasa kuka ba. A cikin jaruman da Hamisu Breaker ya sa kuka akwai shahararriyar jaruman nan, wato Momee Gombe. Momee Gombe dai, idan ba a manta ba, ta nuna soyayya ga mawaƙi Hamisu Breaker, inda wasu suke ganin cewa bidiyon waƙoƙin ma da suke yi suna yin wannan bidiyo ne bisa doron soyayya, domin kuwa irin salon da jarumar take yi a lokacin yayin gudanar da bidiyon waƙar da shi salon da mawaƙin yake yi bayan suna gudanar da waƙar ya nuna ƙarara cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Hamisu Breaker da kuma jaruma Momee Gombe, inda ake ganin cewa jaruma Momee Gomben ita ma za ta yiwu ta koka akan mawaƙi Hamisu Breaker. Mawaƙi Hamisu Breaker dai wanda yake da salo kuma 'yan mata daban-daban suke son shi, kuma Hamisu Breaker ake ganin cewa tsayinsa ya kai linta kuma salonsa ya kai a so shi. Don haka mutane suke ganin cewa dan fa mata sun yi kuka akan mawaƙi Hamisu Breaker babu laifi, domin kuwa ludayinsa ne yake kan ɗau, musamman ma inda ake ganin cewa za su iya zuwa kusan shekaru ɗaya da ita jaruma Rakiya Musa, domin kuwa tun kafin Hamisu Breaker ya zo ya fara tashi an tsinkayi wato jaruma Rakiya Musa tun a fim ɗin Aisha Humaira, inda suka taka rawar gani da jarumi Adam A. Zango, wacce jaruma Rakiya Musar ita ta fito a matsayin Aisha Humaira. Idan ba ku manta ba, Nura M Inuwa shine ya gabatar da waƙar Aisha Humaira, waƙar kuma da ta zagaye nahiyar Afirka. Don haka yanzu zargi ya koma kan Hamisu Breaker, wanda ake ganin Hamisu Breaker a matsayinsa na mawaƙi kuma shahararren mayaudari ya yaudari 'yan mata guda biyu, wato Momee Gombe da jaruma Rakiya Musa 'yar asalin ƙasar Nijar, da kuma Momee Gombe 'yar asalin jihar Gombe. Don haka Hamisu Breaker tun kafin zargi yayi yawa akan shi ya fito ya musanta wancan zargi da mutane suke yin cewa lallai Rakiya Musa da shi take wancan batu. Tuni Hamisu Breaker ya fito ya musanta wancan kalamai. Har kawo yanzu dai tun bayan hirar da jaruma Hadiza Gabon ta yi da Rakiya Musa ba ƙara jin ɗuriyar Rakiya Musa ba ko a shafinta na sada zumunta, domin kuwa a ji shin menene gaskiyar lamari da wani mawaƙi ta yi soyayya har ya bata wuta haka, kuma take jin cewa ko yana raye ko yana karye, ko da talauci ko ba talauci, ko arziki ko ba arziki, ko da ƙafa ko ba ƙafa, tana ganin cewa lallai fa za ta iya rayuwa da shi, Domin kuwa tana son shi, masoyi ne a gare ta, ko ba ta tunanin akwai lokacin da za ta daina son shi. Don haka take tunanin tana tausayawa mijin da za ta aura matuƙar ba ta samu wanda take so ba, domin kuwa za su yi son masu wani ne. Ita za ta ɗauki hakkin mijinta, domin kuwa ga wanda take son can bai san tana son shi ba, sannan kuma ga mijinta na sunna, za ta ɗauki hakkinsa, domin kuwa tana tunanin wannan rana, in ji jaruma Rakiya Musa Fosi. Har yanzu dai mutane sun tafi lalube, kuma suna lalube ne a cikin duhu, domin kuwa zargi ya yi yawa akan shi jarumin Hamisu Breaker, inda wasu suka ce bayan Rakiya Musar za su tafi neman labari wajen jaruma Momee Gombe su ji shin gaskiya ne, domin kuwa akwai kusanci tsakanin Hamisu Breaker da jaruma Momee Gombe. To Allah ya kyauta, kuma Allah ya ba wa kowa masoyi na gari mai son sa.